Wasa kashi na 13. To alhamdulillah, mu je cikin littafin mu mai taken So Mugun Wasa kashi na 13 har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Murmushi Haidar ya sannan ya ce, "Na gode sosai." Ɗore goshin shi ya sa a saman fuskar ta, ya daɗe a haka sannan ya ɗago ya ce, "Samha, zan tafi, ba za ki ƙara gani na ba." In ta ce, "Me yasa?" Murmushi ya ƙara yi sannan ya ce, "Zan bar ki da Sahib ɗinki. Na san yana zumuɗi ya zo ya ga wannan lafiyayyen jikin naki. Yau Sahib ɗin nan zai more sosai, zai more da abinsa." Ya ƙarisa maganar shi cikin tsananin sigar tausayi. Da sauri Samha ta tashi ganin ya sauko daga jikinta, ita ma ta sauko daga gadon ta je inda yake tsaye sannan ta ce, "Me yasa kake zub da hawaye? Me yasa kake kuka?" Murmushin ƙarfin hali Haidar yayi sannan ya ce, "Dole zan yi kuka tunda na kasance ina matuƙar son ki, ke kuma baki so na. Kina ta murna Sahib ɗinki zai dawo." Murmushin ƙarfin hali ita ma ta ce, "Kai haƙuri, ka daina kuka. Kuma Sahib ai ba zai ce maka komai ba tunda shi da kanshi ya amince da kai, ya yarda da kai, to me zai sa ka damu?" Da kuka cikin kukan da yake ƙoƙarin dannewa Haidar ya ce, "Sahib ya yarda da ni, amma ke kin kasa yarda da ni." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na yarda da kai mana Haidar, na yarda da kai yanzu ai. To idan har kin amince da ni, ki cire kayan jikinki na gani." Idanuwanta ta zaro sannan ta ce, "Me yasa? Kai dan iska ne da zaka ce in cire kaya?" Haidar ya ce, "Ba haka bane, ina so na yi iskanci da ke, ke kuma kin ce ba za ki da ni ba." Da sauri ta ja baya, Haidar ya bi ta, ta ce, "Wayyo Allah na." Ta ce, "Haidar, me yasa kake haka?" Ɗaure fuskan shi yayi yana tunkaranta cikin tashin hankali. Ta ce, "Don girman Allah kai haƙuri, ka ji?" Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, "Zan baki ₦10 miliyan in kin amince in kwanta da ke." Ta ce, "Ban amince ba." An girgiza kai kawai ta yi cikin kukan da take, ta ce, "Ba na buƙata." Ya ce, "To miliyan 20 ba? Zan biya miliyan 20 don in kwanta da ke kawai." Shi ma ba na buƙata. "To miliyan 30." A haka Haidar ya yi ta jarraba ta da kuɗi naira miliyoyin naira akan ta amince ya kwanta da ita, amma ta ce ba ta so. Haidar ya ce, "To lallai idan baki amince kin cire kayanki ba, kin min abin da nake so, sai na kashe ki." "Na amince in kashe kaina akan ka kashe ni." Da sauri ta ɗauki gilashin da ke wurin ta fasa ta ciro shi sannan ta ce, "Da kaina zan kashe kaina kafin ka kashe ni." Tana ƙoƙarin cakawa a cikinta. Ya yi hanzarin riƙo ta duk da jinin da ke zuba a hannunta saboda kwalban da ta fasa na gilashin nan ya yanke ta a hannu. Da gudu ya riƙo hannunta ta ita ce, "Ka sakar min hannu." Haidar ya ce, "Waye ce ki fasa mini miro? Kin san nawa ne kuɗin shi? Kuɗi masu uban yawa ne, amma kika mini asaran shi. To lallai yadda kika fasa ni ma haka zan faffasa miki fatan jikinki." Tsaki sannan ya ce, "Bari ma Sahib ɗin ya zo, za ki ba shi labari." Yana faɗan haka ya fice daga ɗakin, ya yi waje ya barta. Yana fita ya zauna a ƙasa, ta zube ita kuma tana kuka. In Haidar ko cikin farin ciki ya isa ɗakinsa. Ko banza dai ya yadda ba za ta mishi sata ba, sannan kuma ba za ta yi iskanci da shi ba. Ya matuƙar jin daɗi sosai. Kafin ya isa ɗakinsa ya cire rigar jikinsa, amma yanzu ya san wannan abin da ya yi masamha za ta ƙara tsanan shi ne ba kaɗan ba. To duk da haka dai ya ji daɗi tun da ya samu tabbaci a kanta ba babu sata, babu fasikanci. Saura ya koya wa zuciyarta kuma san shi tun da ya samu tabbacin wannan. Ya je ya wanka, ya ci uban gayo, sannan ya ɗauki fuskansa na Sahibu ya saka, ya sauya kaya, ya kira ta, ya ɗauki wayar ɗin ya kunna sannan ya kashe tashi ya ɓoye. Ya fita ta baya inda ya zagayo ta inda suke shiga. Yana shigowa ya wuce kicin da sauri ya shiga. Yana shiga ya buɗe lokar inda ya ɓoye goruba da taura da magarya irin na dai kayan ƙauye, ya ɗauka ya fice daga kicin. Yana fita daga kicin ɗin ya fara kwarara sallama. Samha da ke zaune tana kuka ta ji muryar Sahib, da gudu ta fito. Tana fitowa ta hango shi tsaye a tsakiyar falo riƙe da ledoji. Murmushi ta yi ta goge idanunta da bayan hannu, ta tako da gudu. Tana zuwa kuwa cikin tsananin farin ciki ta rungume shi tana dariya. Ajiyar zuciya Haidar ya yi sannan ya matse hawayen idanun shi. Cikin kuka mai sauti da dariya ta ce, "Amma ka iya bazata wallahi." Amsar ledar hannunsa ta yi gaba, ya bi bayanta yana jin baƙin ciki a ransa. Sannan ta Samha ta ce, "Sahib, na ji ledar nan da nauyi, da alama kayan tsaraba kayo kenan." Murmushin ƙarfin hali ya ƙago sannan ya ce, "Eh." Surutu take ta mishi suka je ɗaki. Gefen gado ya zauna ya kalli Sama ya ce, "Ya aka yi kike kuka?" Murmushi ta yi tare da ɓoye hannunta a baya. "Babu komai, me ka gani?" Faduwar gaba ta ji, lallai bata san ta ya za ta iya faɗa wa Sahib wannan abin ba. Murmushi ya yi domin yana so ya fara matsa mata a matsayinsa na Sahib ne, domin ta fidda shi daga ranta, ta fara tsanar Sahib a zuciyarta saboda ya ce haka.
Dan ubanki, baki ji ina magana ba ne? Cikin tashin hankali ta ce, "Ubana kuma?" Ƙwarai kuwa, dama ubana zan zaga in ba naki ba. Dariya ta yi ta ce, "Ni dai ba zan zagi ubanka ba." A fusace miƙe tsaye tare da cewa, "Ni kike cewa ubana kenan?" Da sauri ta miƙe cikin sigar lallashi ta ce, "Ka yi haƙuri, ta ya za a yi daga dawowanka za mu fara faɗa? Don Allah ka bari, kwantar da hankalinka mana, na maka girki fa, bari ma ka yi wanka ka huta, sai ka fara da sallah ko?" Sahib ya ce, "Au, in faɗan za a yi kenan?" Ta ce, "Eh to, tunda kana so shikenan, sai a yi kawai, ko ma me kake so kenan? Dan ubanki faɗa zaki mini yanzu?" Ta ce, "Kai, ka fa sani ba fa tsoron ka nake ji ba, an faɗa maka ni banza ce da zan zauna ka yi ta zungura wa iyayena zagi da suke rami?" Sahib ya ce, "An zaga, na zage su, na je na zage su, banza jaka da ke." Cikin fushi ta ce, "Akwai babban jaki ma irin ka ne, ɗan iska wawa wanda bai san darajar matan auren shi ba? Zaka zo ka ajiye ni a gida da wani ƙato, shi ma da yake ɗan iska ne kamar kai, dukan ku ƴan iska." Sahib ya ce, "Kai, kai, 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 kai." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Yau zaki ci uwarki kuwa. Haidar ɗin ne darjejen ƙato? Ya aka yi kika san shi ɗin ƙato ne da har kike gaya min ƙato? Wato duk abin da zai faru dai ya faru kenan." Ta ce, "Ai ko kai ɗin ma ka san ƙato ne, tunda shi ɗin ne ka ajiye ni da shi, ya dirje ni yadda ya kamata. To shi kenan, da ya cire kayansa ka gani, a nan ne na san ƙato ne." Wani irin mari ya kai mata, ta yi saurin gocewa. Kanta ankara ya taro ta ta ɗayan gefen, yayi nasarar samun ta wadda sai da ta zube ƙasa. Tashi ta yi ta kan yi ankara ta kashe shi da lafiyayyen mari. Sannan ta ce, "Idan za ka kula ka kula, don ina auren ka ba shi zai baka dama kamar ka maida ni kamar wata fulawa ba, za ka yi ta duka na. Ka sake ni mana. Yau duk wanda ya tsaya maka a gidan nan sai ka bani takardar saki na don ubanka. Ba na son ka, na tsane ka, na tsane ka, yau zan iya kashe ka." Ta ƙarisa magananta tana ƙara fashewa da matsanancin kuka. Sahib ya ce, "To yayi." Yayi magana cikin mamaki sannan ya ce, "Ni zaki iya kashewa? To an ƙi a sake ki kuma, tunda har zaki iya zagin iyayena, kuma ki zagi Haidar, kuma ki zage shi da ni da shi duka, kin ba kin bani da ni, dan ko sai kin zamo a bar tausayi. Dama an faɗa miki son ki nake yi? Banziya, barauniyar banza." Samha ta ce, "Na ji ni sata nake yi, kai kuma fa wadda ka kasance banza shashasha mara kishin iyalinka, ɗan iskan Haidar ɗin nan har wani lallashe min baki yake don ubansa, har ma da kwanciya da ni gado ɗaya, munafuki. Sai ya ta runguma na, ƙaton banza wadda baya tsoron Allah. Ka haɗa ni da mutumin da baya tsoron Allah." Sahib ya ce, "Ke ɗin tsoron Allah ne da ke? Inda kina tsoron Allah da ba za ki biye mishi ki haka ba." Sai duk ba kai ka ja ba da ke kai ne shashasha, za ka ce na masa duk abin da ya buƙata a matsayinsa kamar wani mijina, kamar yadda zan maka na yi masa duk abin da zan mishi. Allah ya sauwaƙe ma inda ci. Wani uban marin da ya zabga mata ne yasa ta kasa ƙarisa maganar da ta ɗauko. A hankali ta zauna gefen gado tana kuka. Sahib ya ce, "Zan yi shaidar Haidar ba zai yi iskanci da ke ba. Ki ce da yau duk kin zage masa uwa dai." Cike da ɓacin rai sama ta da baƙin cikin da ya ƙara ɓata mata rai. Bai bari na zagi uwarsa ba ya fita. Ta ƙarisa magana tana kuka. Tsaki Sahib ya sannan ya ce, "Ni kan ba zan iya kwana da ke ba. Yau ɗin nan zan yi tafiya ta, ga tsaraban nan, idan kin ga dama kin gama haukanki, in kika gama haukanki kika nitso na dawo." Da rarrashi sama ta ce, "Ka yi haƙuri, kai ne fa ka ɓata mai rai, daga magana sai zagi, sai ka ce kana jira na dama." Tashi kawai ta yi tare da cewa, "Bara na haɗo maka kaya, barin haɗo kaya na mu tafi." Ya ce, "To sai ki sauri." Cike da zumuɗi ta matsa tana tattara kayanta. Yana ganin haka hankalinta ya koma gun haɗa kaya, ya sulale ya bar ɗakin ɗin. Da gudu ya isa ɗakin sa ya canza kaya tare da cire fuska, ya haye gado ya kwanciyarsa. Samha ko bayan ta gama haɗa kayanta ne ta ɗauko da niyyar tafiya, ta ga babu Sahib. Da sauri ta fita tana duba shi, babu shi, ba alamar shi. Ta fita daga falo ganin wasu jibga-jibgan karnuka ne masu kama da kura a ƙofar falo. Suna ganin fitowarta da gudu suka fara wani irin haushi. Haushi suke yi ba kaɗan ba. Da gudu Samha ta dawo ciki suka biyo ta. Tana hayewa bene amma binta suke yi, ganin ta shiga ɗakinta suna so su cinye ta ne. Babu wadda ya ji, ba wadda ya gani. Ta yi ɗakin Haidar da gudu, yana jin ihunta, shi kuma da ke munafikin Allah ne yana bargo sai dariya yake. Da gudu da tashin hankali ta yi ɗaki, ta bi ta kan Haidar, ta wuce bayansa, ta rungume shi tana kuka. Ya yi banza da ita kamar bai san ta shigo ba, shi kuma kukan karnukan da ya ji a bakin ƙofa ne.
Sai wani zaro harshe suke yi suna kallon Samha harshe shekar kukanta. Tana tsugunne akan gadon nan a bayan Haidar, banda dariya ba abin da yake cikin bargo har da hawaye. Samha kuwa ganin bargo na motsi ne yasa ta yaya bargon, ta ga Haidar yana ɗaure girar sama da ta ƙasa. Hararanta ya murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kai ne?" Kallon ta ya sannan ce, "Ni ne, yaya aka yi?" Samha ta ce, "Dama zan ɗaki zan je." Haidar ya ce, Ba ɗakin kika wuce kika zo nan ba?" Ajiyar zuciya ta ce, "To don Allah ka raka ni." Jan bargon shi ya ƙara lulluɓuwa tare da cewa, "Ni babu inda zan je." A haka ta gaji da tsugunno ta zauna, ganin ba zai fishe ta ba ne ta haƙura ta kwanta tare da dafe hannunta inda ta ji ciwo. Shekar kukan da take yi ne a haka ta ci gaba da yi har ta gaji ta yi bacci. Sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan ya tashi ya mata dressing na hannunta da ta ji ciwo, ya cire hijabin jikinta ya lulluɓe ta da bargo. Da asuba da zai tafi masallaci bai tashe ta ba, sai da yi sallah ya dawo ya tashe ta. Tana tashi ya ce, "Ki tafi ki ba wa mutane wuri." Da sauri ta tashi a hankali ta sauko daga gado tana tafiya. Haidar ya ce, "Idan kin gama abin da zaki, ki dafa mana abinci, don yau duk wani ma'aikacin da ke gidan nan zai dawo." Samha ta ce, "Ai tafiya zan yi, sai ka samu wadda zai dafa musu, don ni ba zan zauna na yi ta wahala sai ka ce wadda ba ta da yanci ba." Haidar ya ce, "To a sauka lafiya, idan kuma kare suka biyo ki kika dawo ɗaki na, wallahi sai na miki abin da baki yi tunani ba. Kin ji na rantse miki wallahi har da rantsuwa ko in ba sai na miki kaca kaca a gadon nan ba." Samha bata yi magana ba, ta fice daga ɗaki tana kuka. Da sauri ta yi ƙasa, sai da ta je daidai ƙofa ne ta leƙa. Tana leƙawa ko ta ga karnukan nan suna nan suna ta zalzalo harshe. Tsaki ta yi ta ce, "'Yan iska, duk sai na sa na kashe ku, guba zan zuba muku ku mutu, 'yan iska kawai." Juyawa ta yi da sauri a hankali ta koma ɗaki, ta nufi ɗakinta, ta je toilet ta yi alwala, ta yi sallar asuba a makare. Tana gamawa kuwa ta haura gado ta yi kwanciyarta. Haidar ko yana fita a hankali ne ya tuno faɗan da suka yi da Samha a matsayin Sahib jiya, ya fara tunani tare da murmushin jin daɗi ya ce, "Allah ya sauwaƙe, lallai kuwa ni ne zibgegen ƙato, ina da zibgegen aiki a gabana, ya za a yi Samha ta fara son Haidar?" Tsaki ya yi sannan ya ce, "Allah ne ya ɗora min sanki, Allah ya ɗora ni akan ki Samha." Sai da ta ci abinci, wayo Allah, sai da ta sha baccinta sosai ta tashi dan kanta. Wanka ta yi, bayan ta shirya ne ta koma gefen gado ta zauna, ta kalli hannunta da aka naɗe shi da bandeji ta ce, "In ban da rashin galihu ya za a na yi girki a haka, babu wanda yake so na. Kawuna can yana jira na na dawo ya ci gaba da sa ni sace sace, shi kuma aikin shi kenan da burin shi. Shi kuma Haidar yanzu ya daina sake min fuska, ɗaure fuska yake. Sahib kuma gashi bana samun shi. Ɗan dariyar da shi kuma Haidar yake min ya sake min ɗin ma babu dama, gashi gidan babu dama na fita, an ajiye karnuka." A haka dai ya ci gaba da horar da ita da aikin wahalhalu da takurawa. Kullum haushin Haidar take ji, shi kuma Sahib ko ta kira shi ba za ta same shi ba. A halin yanzu dai ta fara tsanan Sahib, kuma tana so ta tambayi Haidar amma babu fuska. Shi kuma idan ya fita daga gidan sai ma ta yi bacci yake dawowa, ba ta samun ganin shi. Don haka abubuwa suka dame ta matuƙa. Gashi dai daga farko tana cikin wani yanayi, daga falo ba ta iya zuwa ko ina saboda karnuka ne birjik a gidan sun fi 10. A haka ta dafa abinci mai yawa, tun bata saba ba har ta saba da dafa abinci. Haidar baya cin abincin yanzu kwata-kwata. A haka inda ta zuba za ta zo ta ɗauka ta ga ko zama ko ɗauka bai yi ba. A halin yanzu ta fara jin haushin Haidar ɗin da tsanar shi yanzu ya fara barin zuciyarta. Yana jin daɗin zaman da suke a haka, gashi yana ƙara santa, amma ita tana jin wani yanayi. Yau dai kan Haidar ne a zaune a falo, yana zaune akan kujera two-seater, ya jinginu da hannun kujera, idanuwansa a limshe, ɗayan hannunsa ƙur'ani ne yana karatu. Hankalinsa na kan Samha, don ba karatun yake ba. Tun safe yake jin kamar zaginsa take yi, yana so ne kawai ya tantance idan zaginsa take. Ita kuma da mitan nata ne ta fito daga kicin da ƙatuwar kula a hannunta tana gunguni. Sai da ta ajiye kan dining sannan ta ce, "Ni fa gaskiya na gaji da girkin abinci wa ƙato, don wallahi haƙuri na ya ƙare." Daidai lokacin da ta ja kujera ta zauna inda kamar bai ji abin da take cewa ba, ta ci gaba da cewa, "Ni dai ba zan ƙara share falon nan ba, tunda ni ba jaka ba ce. Kullum sai na yi ta sharewa, wani lokaci ma sai a ce wai sharan bai yi ba sai na sake." Nan ɗin ma ya basar da ita kamar bai ji ta ba. Tsaki ta ce, Wallahi sai dai a raba falon nan biyu, kowa ya kula da nashi, ya riƙa share nashi. Don haka ka tashi ka raba mana falon nan. Abinci ma kuma daga yau ba zan ƙara yi da kai ba, kowa ya riƙa dafa nashi, don kowa ya san kowa yana so ya huta. Ni sai a yi ta ƙaƙuba mini a karabkan aiki da wani ƙaton gida na yi ta aiki. Gani yarinya ƙarama da ni, wahala ta sa na zai na kasa girma. Da wutsiyar ido ya kalle ta, yana jin wani dariya na taso masa, amma bai yi ba. Haka kuma maganan ma ya ƙi mata. Tashi ta yi da gudu ta nufo sama. Bata daɗe ba ta dawo da jambaki guda biyar a hannunta. Haidar yana kallonta. Buɗe jambakin ta yi, ta duka a ƙasa, sannan ta fara zana shi a ƙasa a saman farin tiles ɗin nan. Jambakin nan guda biyar ɗin nan sai da ta ƙarar da su baki ɗaya, wai ta raba falo. Sai da ta gama rabawa ta ce, "Yauwa, gashi nan na raba. Wannan shashin ka ne, wancan kuma nawa ne. Idan ka bi ta wuri na, wallahi kuwa mutum zai ga yadda zan yi mishi kace-kace a gidan nan." Wai maganan da ya yi mata na cewa idan ya sake ganin ta a ɗakin shi shine ita ma ta raba, ita ma ta rama. Murmushi Haidar ya yi, sannan ya mai da kanshi ya ci gaba da kallon Ƙur'anin da ke hannunsa. Zama ta yi akan wurin tsaf a wurin sef ɗin birnin nan, setin wurin da yake nata, ta ci gaba da gunguninta wadda Haidar bai san abin da take cewa ba. Ya gama karatun sai ya rufe Ƙur'ani ya tashi, ta gefen ta ya raba a hankali ya wuce. Bai taka daidai wurin da ta ce ba nashi ba tunda ta raba. Ganin ya wuce ne yasa ta tashi ta bi shi tana ci gaba da mita, sai tsiwa take mishi. Bai mata magana ba, har kofan ɗakinsa ta je ta tsaya don jaraba. Bata shiga cikin ɗakin ba don ya ce duk ranar da ta shiga ɗakin na lahira zai fi ta jin daɗi. Wannan dalili ne yasa bata ƙara shiga ba. Tana bakin ƙofa tana riƙe da ƙugu, sai masifa take da jijjiga. Ganin ya shiga wanka ne yasa ta haƙura ta koma falo ta zauna tana jiran shi ya fito. Shi kuma da ya gama abin da yake, ta ƙofar baya ya fice ya bar ta a ciki tana ta haukanta. Ganin ba zai fito ba ne yasa ta haƙura ta yi ɗakinta. Da daddare kuwa sai da ya tabbatar ta yi bacci ya dawo. Ta falo ya shigo da Samha ta ce wurinsa ne, ya gani duk ta yi kace-kace da shi, ta yayyaga takardu da ledodi ta zuba a ɓangaren shi, amma wurinta ta share ta goge shi fes. Tsaki ya yi tare da murmushi, wurin ɗin ya goge, sannan ya ɗauki biro da fefa ya rubuta mata, "Na rantse da Allah in na sake samun kin ɓata min wurina, ne ma sai na ɓata miki naki." Sai da ya gama sannan ya ajiye kan kujera. Bayan ya haura sama ɗakin sama ya shiga, ya ganta tana bacci. Ya shiga ɗakin, abu gaban gadon ya tsaya yana kallon ta. Kallon hannun nata ya wadda ta rintse, dukawa ya kama hannun ya buɗe. Murmushi ya ganin abin da ta rubuta, wai "I love you, Sahib." Biro ya ciro daga aljihunsa sannan ya buɗe ɗayan hannunta ya rubuta "I love you, Haidar." Yana gama rubutawa ya sumbaci hannunta sannan ya fice daga ɗakin. Da safe yana zaune a falo yana breakfast ta fito, domin kowa shi ke girka abin da zai ci. Bata kalle shi ba, bata gaishe shi ba, sai da ta zo za ta wuce ta kusa da shi, ta kusa shiga kicin ɗin ya ce, "Ke, zo nan." Da baya baya ta dawo, bata yi magana ba, ta zo gaban shi riƙe da ƙugu. Ɗaure fuska Haidar ya sannan ya ce, "Zo mana." Kusa da shi ta matso, kallon idon ta yayi sannan ya ce, "Ni abokin wasan ki ne?" Sama ta ce, "Me na maka kuma?" Cikin ɗaga murya Haidar ya ce, "Kama kamar ni ne zaki rubuta wa sako a hannunki wani wai kina so na?" Sama ta ce, "Waye waye ce na rubuta?" Haidar ya ce, "Zan miki ƙarya ne?" Yana magana yana zaro ido. Ta ce, "Ni ban wani rubuta ba." Haidar ya ce, "Idan aka duba na kama ki ke rubuta, me zan miki?" Ta ce, "Babu komai mana." Ta ce, "Komai ma ka mini, tunda dai na san ba rubuta ba." Wani irin kallo Haidar ya mata sannan ya yi murmushi ya ce, "To buɗe hannunki mu gani." Kusa da shi ta ƙara matsawa ta buɗe hannunta. Kallon ta Haidar ya yi sannan ya ce, "Kin ce dai na miki komai ko?" Samha ta ce, "Eh." Jinjina kansa ya yi sannan ya ce, "To karanto abin da kika rubuta a hannu." Daga hannunta ta tana kallon hannayenta sannan ta ce, "I love you, Sahib." Haidar ya ce, "Mhm." Idanuwa Samha ta zaro tare da cewa, "A a a a a a." Haidar ya ce, "Ina jin ki." Shiru kawai ta yi, murmushi ya yi sannan ya ce, "Karanta mana." Samha ta fara karantawa, ta ce wai ta fara cewa, "Wallahi ba rubuta ba." Haidar ya ce, "Me baki rubuta ba?" Shiru kawai ta yi, murmushin mugunta ya yi sannan ya ce, "Je ki zauna a can ki jira ni na gama." Yana nuna mata wurin da hannun shi. Ta ce, "Don Allah kai haƙuri." Tsawa ya daka mata wadda ya sa ta sai da ta sauka daga wurin ta je ta zauna inda ya nuna mata. Shi kuma sauri ya gama breakfast ɗinsa don ya san kuwa yau ko banza sai ya ɗan rage zafi. Yana gamawa ya sauko daga wurin da Yake zaune. Ya nufi inda take zaune ya ce, "Tashi." Tashi Samha ta yi tana kallon Haidar. Ya zauna a kujeran kamar yadda ta kwantar, ya kwantar da kanshi saman kujeran, ya buɗe ƙafafuwan shi. Kana ganin kwanciyar kasan Haidar, kwanciyar shi kasan na ƙwallon ɗan iska ne. Wani kallo ya yi wa Samha wadda ya sa ta ji tsigar jikinta na tashi, yana mata kallon cikin wani yanayi da murmushin gefen baki. A hankali ta kalli ƙasa tana wasa da yatsunta. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Kalle ni mana." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, buɗe daradaran idanuwansa ya yi masu firgitar da ita, sannan ya ce, "Zo ki kwanta a jikina ki bani haƙuri." "To ai ba sai na kwanta a jikinka zan baka haƙuri ba, dan Allah kai haƙuri, Haidar." Ya ce, "Wallahi ba zan yi ba, maza maza ki zo ki kwanta, idan ba haka ba kuma zan je da ke ɗaki na. Ta yi shiru tana kallon Haidar, shi din ma ita yake kallo, yana cewa, "Ba za ki zo ba ne?" Son mugun wasa kenan, kashi na ɗaya da uku. Sama ta yi shiru. Haidar ya ce, "Idan fa na tashi abin ba zai miki kyau ba, ki zo kawai, dan ki zo ki rungume ni sai ki bani haƙuri." Samha ta yi shiru. Haidar ya ce, "Ni kuwa da ni ne da yanzu na yi miki yadda kike so." Kallon shi ta yi ba tare da ta yi magana ba, shi kuma ya yi murmushi sannan ya ɗaga mata gira ɗaya tare da cewa, "Ki zo, ki zo mana." Ya ƙarisa maganan shi haɗe da kashe mata ido ɗaya. Ta matsa kusa da shi, hannunta ya kama ya jawo ta, sai da ya matso da ita har kusa da shi sannan ya kwantar da ita a jikin shi yana ajiyar zuciya. Yanda yake fidda numfashi ne yasa Sama ta kasa motsi. Murmushin Haidar ya sannan ya ce, "Kina son Haidar ne?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Haidar ya ce, "Ba ki so na, amma kika rubuta a hannunki kina so na?" Nan ɗin ma shiru ta, duk maganan da Haidar yake yi bata amsa ba. Ganin ba za ta yi magana ba ne yasa ya fara shafa ta tare da tambayar ta me yasa ta rubuta tana son shi. Bata bashi amsa ba. Ganin ba za ta yi magana ba ne ya ci gaba da jagwalgwala ta san ransa. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka bar ni, bana son hakan da kake mini." Kallon ta ya sannan ya ce, "Ai yanzu na fara, idan dai ba za ki faɗa min abin da yasa kika rubuta kina so na ba, ɗaki na ma zan tafi da ke, tunda kina so na je, sai mu je na baki in baki Haidar ɗin baki ɗayan shi. Yarinya, kina son Haidar ne?" Samha ta yi shiru. Ya ɗaga ta daga jikin shi sannan ya ce, "Sauka." Sauka ta yi daga jikinsa a hankali, ta durƙusa ƙasa. Haidar ya ce, "Tashi tsaye." Miƙewa ta yi tana kallon ƙasa. Haidar ta kasa kallon shi sosai, ran shi yake cewa, lallai jikin Samha bai amshi saƙona ba kenan. To ko dai ta ji ƙarfin hali ne, ta ji ƙarfin hali take yi ne kawai, ban sani ba. Kallon Samha yayi sosai, lallai bata ji komai ba tunda har ta iya tsayuwa, sannan kafafuwanta ba su yi rawa ba. Tsaki yayi haɗi da gyara kwanciyarsa ya ce, "Zo." Ya nuna mata inda za ta sake kwanciya a jikin shi. Cikin kuka ta ce, "Ka daina wannan abin mana, ka daina. Da ni da kai fa dukanmu muna cikin fushin Ubangiji, kuma Allah yana tsine mana albarka saboda muna aikata sabo ne." Da sauri Haidar ya ce, "Ni kan Allah baya tsine mini, kuma baya tsine miki ke ma. Wane ne ya ce miki Allah na tsine wa miji da mata?" Shiru sama ta yi domin bata gane inda maganar shi ya nufa ba. Da shaguba ya ce, "Ni dai ki zo nan na ce." Abin da ya ne yasa sai da ta ji wani irin yar a jikinta, amma a haka ta goge hawayen idanunta ta juya ta yi tafiyarta. Duk maganar da Haidar yake yi bata amsa ba, don yanzu bata sauraren shi. Tsaki yayi sannan ya ce, "Wannan duka ɗaukar alhaki ne. Ni na gaji da wannan iskancin, kullum sai dai ki zo ki wuce ta gabana kina murza mini ƙugu, kina tafiya kina tayar min da hankali, ke ma kuma hankalinki yana nan a kwance, kin bar ni da tashin hankali. Duk wasu ma'aurata na cikin nishaɗi, amma ban da ni." Ya ja tsaki ya tashi ya ɗauki tarkacensa ya haura sama. A gajiye ya je ɗakin shi ya zauna gefen gado sannan ya fara dogon nazari. Shawara na farko da ya fara zuwa masa shine ko dai ya saki Samha a matsayin Sahib, sai ya je a matsayin Haidar ya auro ta. A hankali ya kwanta kan gado, fuskansa na kallon sama, zuciyarsa ta ce, ka dai sake tunanin mafita. Idan har Samha ta fita daga rayuwar Sahib, ta fita ba za ta dawo ba. Murmushi ya yi sannan wata zuciya na ce masa ƙarya ne, dan ka yi wa Samha babban horo wadda ba za ta iya rabuwa da kai ba. Wayar shi da ke ringin ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Juyawa kawai ya ɗauki wayar, bayan gaisuwa ne ya ce, "Faruk, ka zo gidan nan, ina son ganin ka yanzu nan." Ya ce, "Ok to." Yana kashe wayarsa. Samha na shiga ɗaki da gudu ta haye saman gado tana kuka. Sahib ya cuci rayuwarta da ya haɗa ta zama da Haidar, domin ita a ganinta duk duniya babu ɗirkeken ɗan iska kamar Haidar. Don idan har aka aike ta neman jibgegen ɗan iska, tana ganin Haidar za ta tsaya, domin Haidar shine babban ɗan iska na bugawa a jarida. Gashi babban ɗan iska ba shi da kunya ko kaɗan, amma Sahib ya san halinsa, wai ya haɗa ta zama da shi. Wannan hauka ne da rashin sanin darajar addini, haɗi da rashin sanin muhimmancin iyali baki ɗaya.
Samha tana nan kwance kan gadonta sai kuka take. Lallai Sahib mahaukaci ne, amma lallai ya dawo tunda baya son ta ya sake ta, domin zama da auren shi kam ba zai mata ba, gara ta san bata da shi saboda zunubin zai mata yawa. Tana matuƙar son ta kasance a jikin Haidar domin ita kaɗai ta san abin da take ji duk lokacin da take jikin shi. Komai tana ji, amma tana jin tsoron azabar Allah tunda akwai auren Sahib a kanta. Tunanin abubuwan da Haidar ya mata take yi, lallai Haidar ya iya taɓa mace yadda ya kamata cikin nutsuwa da ƙwarewa da nuna ƙwarewa. Murmushi ta yi a bayyane ta ce, Allah ka shirya mini Sahib, shi ma ya gyara halinsa ya fi Haidar iya komai. Bayan Faruk ya zo ne ya yi wa Haidar waya inda yake masa gashi nan ya zo, ce ka jira ne, ya ce to shikenan. Sai da ya wanka ya shirya ya nufi inda yake yana jiransa. Yau dai Sahib ne ba Haidar ba. Ta baya ya fita inda ya je Faruk yake jiransa. Bayan sun gaisa ne Haidar yake cewa, Faruk, sai fa ka taimaka mini. Taimakon me zan maka? Ya gyara tsayuwarsa ya ce, idan ina gaban Sama a matsayin Haidar zan riƙa kiranka na haɗa ka da ita ku yi magana da ita a matsayin Sahib. Idanuwa Faruk ya zaro sannan ya ce, ba zan iya ba. Haidar ya ce, me yasa kan ce ba za ka iya ba? Kai ba wasa da so kai ba? To wasa da so ne ya ja maka. Ni ma kana so ka dulmuyar da ni ne kamar yadda kai? Ya ce, insha Allah ba abin da zai faru. Kawai dai abin da nake so ka min ɗaya ne. Gaskiya fa ba zan iya ba, dan ba zan yadda ka koya mini abin da ba halina ba. Ya ce, ka yi haƙuri ka zauna mana ka zi abin da zan ma bayani. Zan ba ta namban ka a matsayin Haidar. Faruk ya ce, babu fa wadda zai ɗanɗana mini wannan wasan, bari ya sa na yi abin da na san zan cuci kaina. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, to gaskiya zan haƙura da Samha tun da ban san mafita ba. Ya ce, to ka ji tsoron Allah Haidar, za ka cuci yarinyar mutane. Haidar ya ce, to ni ma ai ta cuce ni, ta riga ta shiga zuciyata ba tare da na ankara ba. Daga wasa abu ya zamo gaskiya, don ni a gaskiya ban san yadda zan yi ba, kuma bana buƙatar na kwanta da Samha sai ranar da ta fahimci tana son Haidar. Faruk ya ce, ka san za ka rabu da ita? Ai da baka koya mata zama a jikinka ba. Haidar ya ce, to ai kuwa kowa ya rama kenan. Ta riƙe min zuciyata, ni kuma na rama domin na san ko bata nemi Sahib ba dole za ta nemi Haidar. Faruk ya ce, to kada ka kawo aikin gaba a yanzu. Wane ne ya ce maka ana wasa da zuciya tunda kai ma Allah ya ɗora maka kaji yadda ta ji na zalunta da kaji. Ka ji tsoron Allah Haidar, yarinyar nan bata san waye kai ba, kace kana son ta ta yadda za ta so ka, kai kuma kai mata mugunta, amma Allah ya kama maka zuciyarka kai ma ya hana ka zalunci wa Sama. Haidar, halinka ne wannan ba shi da kyau, da jikinka kake yaudarar zuciyar mata, kuma su ma matan da ke ba su da hankali ba su san ko waye kai din ba, ba su san wane ne jikin namiji, ba kowane jikin namiji ake shiga a fita ba. Ka ji tsoron Allah, Allah Haidar, idan ka cuci Samha wallahi ina mai baka tabbacin Allah zai saka mata. Zalunci biyu kenan ka mata, ka zo mata a matsayin Sahib ka horar da zuciyarta da son Sahib, ka zo mata a matsayin Haidar ka koya mata shiga jikinka. Dan ni dai na ga kana ɗaga wa mace hannu ta riƙe, da zaran ta riƙe ina tausaya wa rayuwarta. Haƙiƙa ka ji tsoron Allah. Haidar ya ce, dan dai yadda na yadda da kaina ne na mata haka, amma ita bata san ina yi ba, ba ta jin komai idan tana jikina. Yadda jikin nan nawa ya sa na fara koya mata zama a jikina, wannan dalili ya sa na yi mata wannan horo. Amma na lura Sama tana da dakakkiyar zuciya. Faruk ya ce, to abin da kake yi ne Allah dai ya sa a maka, za ka je ka nemi mafita, Allah ya sauwaƙe. Yana faɗan haka ya nufi motarsa ya ja ya bar gida. Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi sannan ya tashi ya nufi ɗakinsa. Yana shiga jikin madubi ya tsaya ya kalli kanshi ya ce, Sahib ɗin banza. Fita ya yi daga ɗakin ya nufi ɗakin Sama. Tana kwance kan gado tana kuka, ta ga Sahib tana so ta gan shi. Da sauri ta tashi take cewa, ɗan renin hankali, a yau ka ga damar dawowa. Ɗaure fuska Sahib ya yi sannan ya shiga zazzaga mata ruwan masifa da rashin mutunci tare da mata faɗa wadda faɗa na rashin mutunci yake mata tamkar menene. Ai kuwa ba kaɗan kaɗan ba kamar wani sa'anta. Ikon Allah dai Sama tana magana cikin yanayi na mamaki sannan ta ce, Sahib, amma baka da adalci. Matsawa kusa da ita ya ɗaga mata hannun shi saman hancinta ya dangware ta sannan ya ce, ba zan yi adalci ba, kuma maza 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 ki tashi ki goge wancan iskancin da kika zana a falon nan. Samha za ta yi magana ya daka mata wani uban tsawa tare da cewa, ki tashi Je ki, kin ɗaukin sakare ne. Ganin ba alamar wasa tare da shi ne yasa kawai ta tashi ta shiga toilet ta ɗauko Hypo da Kilin ta fito, inda Sahib kuma ya ce, "Na baki minti 3 ki goge shi, idan kika gama ki dawo nan ina jiran ki, jikinki zai ga miki." Da sauri ta fita daga ɗaki tana gunguni. Dariya ya sannan ya biyo bayan ta yana cewa, "Ni kike su yi ma rashin kunya ko?" Sama ta ce, "Ni ba da kai nake ba." Sahib ya ce, "To da wa kike?" Ta ce, "Da Haidar nake, duk shine munafikin da ya haɗa mu faɗa, amma kai baka ganewa." Cikin ɗaga murya Sahib ya ce, "Haidar ɗin ne munafiki?" Kika ta yi ƙasa wadda Sahib bai san abin da take cewa ba. Haifo ta ta zubawa a gurin da ta ɓata da jambaki tana gogewa, inda ya daka mata tsawa wadda sai da ya ci gaba da hantaranta. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashe na gaba tare suke.